Babbar jami'ar diflomasiyyar Amurka Victoria Nuland da ta kai ziyara jamhuriyar Nijar ta ce sun yi ganawa mai tsauri da jagororin juyin mulki, kuma ta ce sun ƙi amincewa ta gana da shugaban Mohamed Bazoum. Shi kuwa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken cewa ya yi:
We strongly support the work that ECOWAS is doing to try to help restore the.
Ya ce muna goyon bayan matakin da ECOWAS ke ɗauka domin maida mulkin demokuraɗiyya Nijar da buƙatar sakin Bazoum da muƙarraban gwamnatinsa da ake tsare da su. Ms. Nuland dai ta ƙara da cewa duk da ba su amince da miƙa mulki ga farar hula ba, to amma sun amince kan hatsarin da ake ciki, wato da ake ciki na shigowar sojin haya na Wagner wanda ke ayyuka a ƙasashe makwabta kamar Mali da kuma Burkina Faso. An yi gaggawar kwashe sama da mutane 13,000 daga birnin wato Dusseldorf na ƙasar Jamus bayan gano wani tsohon bam ɗin Amurka da bai tashi ba da aka jefa tun lokacin yaƙin duniya na biyu. Kwararru kan kwance ababen fashewa dai sun yi aiki tukuru a daren jiya domin kwance bam ɗin mai nauyin kilogiram 500 wanda aka gano shi a kusa da gidan namun daji da ke birnin. Ana da yawan gano bama-baman da aka jefar da ba su tashi ba a lokacin yaƙin duniya na biyu a birane da dama na ƙasar ta Jamus. Jami'ai a Ukraine sun ce da yammacin jiya Litinin mutane takwas ne suka mutu lokacin da dakarun sojin Rasha suka kai harin makamai masu linzami gabashin birnin Pokrovsk, kuma mutum biyar daga cikin su farar hula ne. Shugaba Zelensky dai ya ce lamarin mai tada hankali ne.
Дорогі українці, українки, зараз триває рятувальна операція в Покровську.
Ya ce ma'aikatan ceto na can Pokrovsk da ke yankin Donetsk, Rasha ta kai hari yankin farar hula da ke fama da rayuwa. Kusan shekara ɗaya da ta wuce dai sojin Ukraine suka kwato birnin daga mamayar sojin Rasha. To amma kuma ya ci gaba da kasancewa sahun gaba a yaƙin da ƙasashen biyu ke gwabzawa. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China ta sabunta buƙatar Philippines ta ɗauke jirgin ruwan yaƙi da ta girke a kudancin tekun ƙasar wanda take kallo a matsayin mallakinta. Tun dai shekarun 1990 ne Philippines ɗin ta girke jirgin mai suna Second Thomas Shoal a wani mataki na tabbatar da ikirarin da ta jima tana yi cewa wannan yankin ƙarƙashin ikonta yake, lamarin da ya fusata China. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu dai ta ƙara tsami a ƙarshen mako, lokacin da Manila ta zargi masu gadin tekun China da amfani da feshin ruwa kan kwale-kwalen jami'anta a lokacin da suke hanyar kai wa sojin ruwa kayan buƙata. China dai ta yi biris da kiraye-kirayen da ake mata na ta janye daga nan, kuma baya cikin cikakken ikonta. Wani bincike da sashen Larabci na BBC ya gudanar ya gano zarge-zargen cin zarafin mata ta hanyar lalata da su a gidajen da ake yi musu ruƙiyar cire aljanu a ƙasashen Morocco da kuma Sudan. Ana dai zargin masu ruƙiyar ko kuma masu taimaka musu da yi wa matan fyaɗe da hillatar waɗansu matan domin lalata da su.
We found disturbing evidence that women who'd gone to spiritual healers for help.
Wakiliyar BBC ta ce mun gano ƙwararan shaidu kan yadda halin da matan da suka je ruƙiya ke fuskanta na ƙoƙarin yin lalata da su, kuma wani mai ruƙiyar ma ya buƙaci yin lalata da 'yar jaridar ta shigar burtu. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma jamhuriyar Nijar. A daidai lokacin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin ECOWAS da sojojin da suka yi juyin mulki, jam'iyyun siyasa dai na samun rarrabuwar kawuna a tsakanin su kan amincewa ko kuma rashin amincewa da juyin mulkin. Wasu jam'iyyun da ke cikin ƙawancen jam'iyya mai mulki dai sun fara yin mubaya'a ga sojojin da suka yi juyin mulki, tare kuma da kiran shugaba Bazoum ya rungumi kaddara. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan da ya shuɗe ne ake ta samun sanarwoyi da ɗaukar matsaya daga ɓangarorin 'yan siyasa daban-daban. Ɗauko daga jam'iyyu masu adawa da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum irin su jam'iyyar PJP Dubara ta tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar Janar mai ritaya Salou Djibo, PJD Hakika da dai sauransu. Ko da yake babbar jam'iyyar adawar ƙasar Moden Lumana da tsohon madugun adawar ƙasar Hama Amadou ba su fito suka bayyana matsayarsu ba game da wannan hali da ake ciki. Sai dai abin da ke ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar shine yadda wasu daga cikin jam'iyyun ƙawancen masu mulki suka fara juyawa jam'iyya mai mulki baya tare da mubaya'a ga sojojin da suka kwaci mulkin kamar.
Ni ne Assistant Coordinator na Funtuwa Zone a Central Bank eNaira Community. A Central Bank an bibbiya kuɗin, yanzu kuma suna gyara ne, ana upgrade, za a dawo a ci gaba da biya.
Wani matashi kenan wanda ya ikirarin cewa shine jagoran aiwatar da tsarin asusun e-naira na babban bankin Najeriya a yankin Funtuwa na jihar Katsina. Ko menene gaskiyar wannan lamari? Mun jiyo ta bakin Muhammad Musa da ke zama mataimakin darakta a bankin CBN kuma ɗaya daga cikin jami'an da ke kula da aiwatar da tsarin e-naira na CBN, wanda ya ce.
Mun saurari wani jawabi wanda wani Aminu Danjuma Funtuwa wanda ake ta yadawa a cikin social media. To a taƙaice dai yawancin bayanan da yake yi ba gaskiya ba ne. Akwai wanda suke ya faɗa daidai, amma kuma da yawansu ba gaskiya ba ne. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya faɗa shine ba mu da labarin cewa gwamnati ta fara raba tallafin kuɗi ta hanyar e-naira, kuma sannan an tsayar da abin, kuma za a zo a ci gaba don saboda ita CBN tana upgrade na shi e-naira wallet. Gaskiya wannan magana ba ta da tushe. Sannan shi kanshi BVN ɗin da yake magana ya ce yana da license na CBN, shi ma ba gaskiya ba ne, saboda CBN ba ta da wani alaka da harkan BVN. BVN abu ne na Nigerian Interbank Settlement System. Shi kamfani ne mai zaman kansa kuma shi ke kula da BVN. Saboda haka wannan magana da yake cewa wai yana da license da CBN ta bashi na irin rijista ɗin BVN ba gaskiya ba ne shi ba. Su irin waɗannan abubuwa duk agents ana ba su dama, kuma su sukan kulla yarjejeniya tsakaninsu da irin waɗannan kamfaninnukan kamar NIBSS ɗin, in sun ba su izinin cewa su je su dinga rijista ɗin mutane, wannan shine, amma bai da wani alaka da shi Central Bank kai tsaye. Abu na uku kuma, lalle kan mu ba mu da wani tsari da har muke da wani assistant coordinator a Funtuwa zone ko kuma a wani zone na wani wuri. Muna ba jama'a shawara a duk lokacin da suka ji wani bayani ya fito daga wajen waɗansu jama'a wanda suke wata tabbatar da gaskiyan magana ba, to su tuntuɓe mu a Twitter muna da @myenaira, a Instagram da Facebook muna da myenaira. Duk ana iya a lalibe mu a waɗannan hanyoyi saboda a ji tabbacin menene gaskiya da kuma menene ba gaskiya ba.
A wani ɓangare kuma, masani akan sha'anin tattalin arziki kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Baba Yusuf ya ce.
To, shawarar da zan ba babban bankin Najeriya game da 'yan damfara da suke amfani da hanyar intanet da ire-iren waɗannan hanyoyi don cutar jama'a shine su inganta amfani da kafofin yada labarai, ma'ana rediyo, talabijin da sauransu, da kuma sauran hanyoyin shela na faɗakarwa ga jama'a, da kuma amfani da ita kanta intanet ɗin wajen sanar da mutane da gaggawa. Hasali ma wannan cuta ta damfara na zamani ya wuce maganar ma mutanen da suke karkara. Mun san cewa gwamnatoci ma ana shiga cikin na'urarsu a saci kuɗi. Saboda haka ya kamata a ce babban bankin Najeriya har ma da sauran bankuna suna da matakai kwarara da za su ɗauka na cewa kulli yaumin ana bibiyan irin wayannan abubuwa, ana daƙile su, ana sanar da mutane wannan abu ya zama kaman annoba, bai kamata a bari ba, saboda mutane waɗanda ba su ci ba su sha ba, dan abin da suke da shi a aljihunsu ana tatsile su. Sannan kuma kira ga al'umma, kowa ya ga irin wannan abu na raɓa-raɓa, kar mutum ya saurin fadawa saboda yanda zamani yake.
Idan ana iya tunawa, tun bayan cire tallafin man fetur wanda ya yi sanadiyar ƙari a farashin kowace litar man fetur da aka yi a baya-bayan nan ne majalisar zattaswa ta ƙasa, bayan da shugaban ƙasa ya bayyana aniyarsa na ba da tallafi, ta amince da ɗaukan matakan ba da tallafin ga 'yan Najeriya don rage raɗaɗin da aka shiga. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Tun dai bayan kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad, dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar ke ci gaba da tsami bayan ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, wacce shugaban Najeriya yake jagoranta, suka sanya wa Nijar takunkumin karya tattalin arziki da ma bayyana ɗaukar matakin amfani da ƙarfin soja akan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Mafari kenan da ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Nijar gudanar da taro da nufin bayyana irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen Najeriya da Nijar da ma gamsar da 'yan Nijar akan ƙarfafa 'yan uwantaka ta gado da ta gama al'ummomin ƙasashen biyu. Alhaji Khalid shine shugaban 'yan Najeriya mazauna Nijar reshen jihar Agadez.
Akwai da yawa, mafi yawanci wasu suna tunanin Najeriya ce za ta kawo hari, ba Najeriya ba ce. Shi shugaban Najeriya matsayin sa na shugaban ECOWAS. Kar mutane su yi la'akarin ko Najeriya ce za ta kawo hari. Najeriya ba Najeriya ba ce. ECOWAS ce take so ta ɗauki yunkurin wannan. Kuma mu ma ba za mu amince ba. Fatan mu kar wani ya tunanin Najeriya ita ce za ta kawo mu Nijar hari.
Babu wannan magana. Najeriya ba inda za ta kawo ma Nijar hari, saboda alakan da yake tsakanin Nijar da Najeriya ba ta yanzu bane, kuma mu ci gaba da mutunta junanmu kamar inda muka saba a farko.
To sai dai 'yan Najeriya da ke gudanar da harkokin kasuwancin su a Nijar sun bayyana damuwa kan halin da Nijar ke ciki, wanda zai iya kawo musu cikas ta ɓangaren kasuwancin da suke gudanarwa, duba da irin babbar alakar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu. Usman Ahmed wani 'yan Najeriya ne da ke kasuwanci a Nijar.
Tsakanin Najeriya da Nijar akwai alaka babba mai ƙarfi kuma bisa harkar kasuwanci. So yanzu mu ba ma jin daɗin abubuwan da suke faruwa, kuma ba za mu so su ci gaba da faruwa ba, saboda in suka ci gaba da faruwa akwai abubuwa da dole sai sun tsaya bisa harkar kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar. Najeriya tana da tasiri bisa harkar kasuwanci da Nijar. Yanzu ba za mu so wannan abu ya ci gaba da faruwa ba. Yanzu wannan abu ya ci gaba da faruwa, dole wasu abubuwa da yawa za su tsaya a Najeriya, haka kuma Nijar ɗin ma.
Ibrahim Mohammed da ke zaman shugaban matasan ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Nijar kiraye ga 'yan uwansa matasa da su kauce wa duk wasu kalamai da za su tada fitina a tsakanin al'umma, duba da irin yanayin da ƙasar Nijar ke ciki a hali yanzu.
Kiran da muke yi ga matasanmu na Nijar da kuma na Najeriya na wasu maganganu da za ga suna yi kamar neman ingiza fitina tsakaninsu. To kaga ya kamata a ce matasa mu lura da wannan abin, mu koma gefe mai ta addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya, saboda alaƙoƙi da suke masu kyau na kasuwanci, na mu'amala mai kyau a nan gaskiya ba ma fuskantar irin wannan matsaloli na tada zaune tsaye a nan, muna zaune lafiya da kowa.
A Najeriya dai bangarori da dama na kiraye-kiraye ga hukumomi da ma ECOWAS akan su kaucewa ɗaukar matakai da za su tsunduma yankin Afirka ta Yamma cikin wani yaƙin. Hamid Muhammad, Muryar Amurka.